Malam ya fara da hadisi na farko wanda yake shine an Amirul Mu'minin Abi Hafsin Umar ibn Khattab radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, rawahu Bukhari Muslim. An karɓo daga sarkin mu'minai baban Hafsin Umar dan Khattab radiyallahu anhu yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa hakika dukkan ayyuka ba sa yiwuwa sai da niyya, kuma kaɗai abin da kowane mutum yake samu shine sakamakon abin da ya yi na niyya. Wanda hijirarsa ta kasance don Allah da manzansa, sakamakon hijirarsa yana ga Allah da manzansa. Wanda hijirarsa ta kasance don duniya ne da yake so ya same ta, ko don wata mace da zai aura, sakamakon hijirarsa yana ga abin da ya hijira a kai. Tarjamar marawaicin wannan hadisi, wato Umar bin Khattab radiyallahu anhu, shine Umar dan Khattab dan Nufail dan Abdul Uzza dan Ruhai dan Kurdi dan Rahazi dan Adiyu dan Ka'abu dan Lu'ayyu al-Adawi al-Qurashi. Imam Zahabi da Imam Nawawi sun ce an haifi Sayyidina Umar radiyallahu anhu bayan shekarar giwa shekara 13. Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi masa laƙabi da baban Hafsin saboda abin da ya gani a gare shi na jarumta. Ma'ana Hafsin shine zaki, an masa laƙabi da shi saboda jarumtaka, kuma ana masa laƙabi da Faruk saboda shi ya rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, kuma shi ne wanda ya bayyana musulunci a fili a garin Makka ya ɗaukaka musulunci. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya musulunta a shekara ta shida, a wata faɗar ta biyar daga annabta, kuma shi ne khalifa na biyu bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sun haɗu akan yawan iliminsa da ƙasƙantar da kansa da kuma gudun duniyarsa da kuma tausasawarsa ga muminai da musulmai da shahararsa akan kula da maslahohinsu. Bayan an naɗa Sayyidina Umar radiyallahu anhu a matsayin khalifa, sai wasu sashen sahabbai suka ce da Sayyidina Umar, kai ne sarkin muminai. Don haka Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya faɗa a cikin wani sashi na huɗubarsa, ya ku mutane, ku ne muminai, ni kuma sarkin ku, don haka ku ambace ni da sarkin muminai. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya rawaito hadisai guda 539. Rasuwar Sayyidina Umar, ya rasu yana ɗan shekara 63 sakamakon sukan da wani bamajushi wanda ake kira da Abu Al'ata ya yi masa alhalin yana jagorantar sallar asuba a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An binne shi a ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar radiyallahu anhu.